Assalamu alaikum, sunana Abdulhadi daga nan Najeriya. Na ƙara dawowa zan ɗan yi sharhi kaɗan dangane da ficewar ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Na san cewa kusan dukkaninmu mun san cewa ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar sun fitar da sanarwa a ranar Lahadi 28 ga watan 1 a shekarar 2024, inda suka sanar da cewar sun fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Kowa ya san yadda ƙungiyar ECOWAS ta hana waɗannan ƙasashen rawar gaban hantsi, kama daga hanyar rufe kan iyakoki da kuma saka takunkumi, kai har ma da saka wa waɗannan ƙasashe kuɗaɗensu da suke a bankunan wannan ƙungiya, aka saka musu takunkumi, wanda hakan ya hana wa shuwagabannin waɗannan ƙasashe ciyar da ƙasashensu gaba. To ƙungiyar ECOWAS dai ta buƙaci a mayar da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum a kan kujerar mulki kafin ta cire takunkumin da ta ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar. Wanda 'yan ƙasar suka fito babu dare babu rana, suka kuma nuna wa duniya cewar su fa suna son wannan mulki na soja, suna goyon bayan wannan mulki 100%. Wanda wannan barazanar da ƙungiyar ECOWAS ta yi wa sojojin bai yi tasiri ba. Saboda me? Saboda 'yan ƙasar suna so. So ka ga babu damar a ce za a yi amfani da ƙarfi ko kuma wasu hanyoyi na musgunawa a ce za a fatattaki sojojin da suka yi juyin mulkin a dawo da hamɓararre. Hakan ya sa ita ƙungiyar ta ECOWAS ta katse wutar da take ba Nijar, ta kuma ce a riƙe dukkanin wasu kuɗaɗen da Nijar ta mallaka, musamman ma waɗanda suke a bankunan da ba na cikin Nijar ba. Wanda kuma waɗannan kuɗaɗe kuɗaɗe ne masu nauyin gaske, masu yawan gaske, wanda har ta kai ga waɗannan sojoji sun buƙaci 'yan ƙasar da su ba da tallafin kuɗaɗen da za a tafiyar da gwamnati. Hakan kuma aka yi, 'yan ƙasar suka nuna goyon bayansu 100%, suka rinƙa aiko da miliyoyin kuɗaɗe domin gwamnati ta kafu da ƙafarta. Haka nan aka yi ta tafiya har ECOWAS ta ce to yanzu abin da za a yi, ta yadda da waɗannan sojoji, amma tana so su faɗi tsawon wane lokaci za su yi a kan mulki su miƙa mulki ga farar hula. Waɗannan sojoji suka mai da amsa da cewar su za su yi iya shekaru 3 ne su gyara abin da za su gyara, su kuma ɗora ƙasar a kan turbar da al'ummar ƙasar suke buƙata, sai kuma su miƙa ga farar hula. ECOWAS ta dawo da martanin cewan shekaru 3 sun yi yawa, sai dai a sauka a cikin 'yan watanni kafin shekara ɗaya. Daga nan sojojin juyin mulkin ba su ƙara cewa uffam ba, suka rabu da ita, har ita wannan ƙungiya ta ECOWAS ta yi barazanar yaƙi, ta gaji da kiɗanta kuma ta gaji da rawarta, babu abin da ta tsinana. Ana nan ana nan, ECOWAS ta ƙara tuntuɓar cewa tana so ta zo domin a zauna a san me ya kamata a yi wajen sanin lokacin da sojoji za su miƙa mulki ga farar hula. Sojoji suka ce to shikenan, ai Annabi ya ce da mu sulhu alkhairi ne, don haka tunda kun nemi a yi sulhu, mun ba ku lokaci, ku faɗa mana ranar da za ku zo a zauna kafin mu yi taron ƙasa. ECOWAS ta saka ranar 25 ga watan 1 shekarar 2024. Lokaci ya yi, sojojin CNSP suka shirya tsaf, suna dakon zaman jiran ECOWAS ta zo a tattauna. ECOWAS ta saɓa alƙawari, ta karya yarjejeniyar da aka yi da ita, ta kuma yi ƙarya, ta ce ai ba a ba ta izinin sauka a filin tashi da sauka na jiragen sama da ke Nijar ba. Sojoji suka ce ai ba za a taɓa samun rashin cika alƙawari daga gare mu ba, amma dai bari mu bincika. Suka bincika suka ga cewa sun daɗe da ba da izinin cewa a ranar 25 ga watan 1 shekarar 2024 mun ba ku izini ku zo ku sauka a filin jirginmu.
Mu kai ku masaukin da muka tanadar muku, sannan a zo a tattauna batun da aka ce za a yi. Daga nan ECOWAS ta ce to sun gani, su ma sun tabbatar da cewa an ba su izini, amma suna nan Abuja suna shirye-shirye za su taho. Bayan ɗan lokaci suka bugo waya suka ce ai jirgin da za su hawo su zo ne ya samu matsala ya lalace, amma za su saka rana za su zo. Daga nan sojojin juyin mulki ba su ƙara cewa uffam ba, suka banzatar da ECOWAS. Kwatsam yau a ranar Lahadi sai tashi aka yi da saƙon cewar waɗannan ƙasashe guda uku sun fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS. To amma mutane da dama na tambaya, musamman ma waɗanda suke da lamba ta wanda muke WhatsApp da su. Wasu suna tambaya na, "Abdulhadi, to menene ribar da Nijar za ta samu bayan ta fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS? Sannan kuma menene ƙalubale ko kuma asara ko kuma abun da ka iya zuwa bayan ficewar mu daga cikin ƙungiyar ECOWAS?" Na ba da amsa da cewar akwai alfanu, akwai riba mai tarin yawa, sannan akwai ƙalubale da waɗannan ƙasashe za su fara fuskanta bayan sun fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Riba na farko da ƙasashen nan za su fara samu ita ce yanzu sun samu cikakken 'yanci wanda ake kira 'yanci. Za su ɗora ƙasashensu a kan turbar da suka ga shi ne mafi alkhairi a tare da su, ba tare da wata ƙasa ko wata ƙungiya wadda ƙasashen Faransa da Amerika suke juyawa ta sa musu baki ba ko ta yi musu katsalandan. Za su buga kuɗinsu na kansu ba tare da sun nemi izinin kowace ƙasa ko kuma izinin kowace ƙungiya da ake juyawa ba. Abu na biyu, za su tafiyar da tsarin mulkin ƙasarsu, su yi tsari wanda suke ganin cewa in ƙasashensu suka ɗore a haka ba tare da samun wani matsala ba. To sai dai akwai ƙalubale daga waɗannan ƙasashen manya-manya, kama daga Faransa da Amerika da kuma ita ECOWAS ɗin. Sanin kowa ne ya san cewa duk wani mamba na cikin ƙungiyar ECOWAS, duk wani ɗan Afirka in dai zai yi tafiya zuwa waɗannan ƙasashen, to baya buƙatar ya yi biza. Kawai fasfot ɗin shi zai ɗauka mai ɗauke da tambarin ECOWAS a baya ya tafi zuwa waɗannan ƙasashe ba tare da ya biya ko sisin kwabo ba. So tunda kun ga Nijar da Mali da Burkina Faso sun fice daga cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, to duk ɗaya daga cikin ɗan ƙasar waɗannan ƙasashe guda uku idan ya shirya tafiya, to ya tanadi kuɗin shiga wannan ƙasar ko kuma waɗansu takardu da za su nuna cewar ya fito daga cikin waɗannan ƙasashe guda uku, ko kuma wani tsari da za su sanar. Sai dai idan an ƙara zaunawa an canza wannan yarjejeniyar, an samar da mafita. Amma muddin ba a canza ta ba, to idan ka fito daga cikin waɗannan ƙasashe guda uku da suka fice daga ECOWAS, to za ka fuskanci ƙalubale, musamman ma manya-manyan 'yan kasuwa da waɗanda su ma'aikatan jami'an gwamnatin ƙasar ne waɗannan ƙasashe guda uku. So dole za su fuskanci damuwa da ɗan matsaltsaloli wanda ba za a rasa ba. Sannan batun buga wannan kuɗi na kai da za a buga abu ne mai matuƙar amfani ga Nijar da Mali da Burkina Faso, wanda kuma zai iya canza rayuwa da tarihin waɗannan ƙasashen ya kuma kai su matsayi da mataki na gaba. So amma kun san dole hakan ba zai yi ma waɗannan ƙasashe, musamman ma Faransa da Amerika da kuma ƙungiyar ta ECOWAS daɗi ba. Kuma Faransa dole ta yi duk mai yiwuwa wajen amfani da wannan ƙungiyar ta ECOWAS wajen ganin cewan ta kawo matsala ko kuma ta hana ruwa gudu wajen samar da wannan kuɗaɗe na ci gaba da ƙasashen za su yi. Sannan akwai ɓangaren samar da tsaro da kuma amfani da 'yan ta'adda wajen hana waɗannan ƙasashe guda uku yin rawan gaban hantsinsu. Akwai kasuwanci.
Akwai dai abubuwa da dama da za a rinƙa amfani da su wajen ganin an ba waɗannan sojoji ko kuma gwamnatoci guda uku matsala. Amma duk da haka komai mai zuwa ya wuce ne idan an yi addu'a an kuma dogara da Allah. Yanzu babu abin da ya rage wa al'ummomin waɗannan ƙasashe uku face addu'a da kuma fatan Ubangiji Allah ya shiga lamarin. Mu ma fatan mu Ubangiji Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Akwai dai abubuwa da yawa da dama da za a faɗa wanda insha Allahu za ku rinƙa jin su ɗaya bayan ɗaya, ko da a ce ba daga bakina ba, daga bakin masana manya masu sharhi akan al'amura. Kawai dai abin da ya rage wa talaka wanda shi za a mulka, wanda in daɗi ne ya zo a kan shi zai sauka, in kuma wahala ce sai ya fi kowa jin ta. Babu abin da ya rage ma face yin addu'a tare da roƙon Ubangiji Allah ya shiga cikin lamarin. Ubangiji Allah ka shiga cikin wannan lamari ka sa haka shine mafi alkhairi. Amin summa amin. Sunana Abdulhadi daga nan Najeriya na.